Wato Turawa ta kowane fanni sai sun ga baya ga wannan Confédération na AES. Algeria ta yi muna walakanci wanda ta kawo mutanen Afirka, 'yan Afirka, ta zube su cikin Sahara. Domin menene? Domin ta ga wannan ƙasashe namu na AES sun fusata, sun hasala, har a yi wani tashi hankali wanda wannan Turawa ne suke bibiwa baya gare su, suke haddasa wannan bila'i da suke nan gaima 'yan ƙasashenmu. Yanzu ya komo ƙasar Libya. A nan wannan gari da kuke gani Sabaha ne. Sabaha ne ya wuce irin kame-kamen da ake yi na a ce mutane ba su takardu. Mutane ne kamar yadda kuka gani, iyalai ne, mata ne masu aure, ma'aurata, kuma 'yan Nijar ne da sauran 'yan Mali da sauransu, wanda suke ma'aurata ne, ba wani abu suke ba, zama aure suke. Sai a zo a hidda su, a zo a kashe gidan, a kwashe kayayyakinsu, ai musu walakanci. Akwai majiyar da ta zako muna da cewa mutum 200 sun mutu, an kwashe mutane, an kashe musu mahallan inda suke zamne, an kwashe musu arzikinsu, an zo an kai su cikin cunkoso. An ce mutum 200 sun mutu a cikin garin Sabaha, Sabaha cikin ƙasar Libya. Ina kira ga 'yan Nijar waɗanda suke niyyar tahowa Libi, to ku raba kanku da tahowa Libi, ku raba kanku da tahiya Algeria. Da Allah mai karatun ta natsu. Akwai ƙasashen da ake zuwa a nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali, kamar su Cote d'Ivoire, kamar su Senegal da sauran ƙasashe, su Gabon, su Cameroon, kai har Najeriya da sauransu. Ɗan Nijar kana iya zuwa ka yi biɗakka, ko kuma cikin ƙasa ka yi biɗakka cikin kwanciyar hankali. Wannan ƙasashe da kuka gani na Larabawa, Turawa ne suke sa, tunda mun gani akwai base militaire américaine, akwai base militaire française wadda take cikin wannan ƙasa ta Libya. Yanzu yi wani abu ne na ya za su ganin su harma wannan ƙasashe namu da yaƙi. Bari su amfani da wasu ƙasashen mu makwabta wanda muke da makwabtaka da su, bari su sa a gallaza muna, a yi muna walakanci, a yi muna wani abu wanda shugabannin namu uku, le président de Faso, Capitaine Ibrahim Traoré, namu président Abdurrahman Tchiani, général d'armée, président du Mali, général d'armée Assimi Goïta, su fusata, sai su ce su yanzu za su iya wani fusata irin walakancin da an kai muna, su ɗoka muna hansa, ko kuma su yi wani abu wanda zai ɓata dangantaka tsakanin wannan ƙasashe da wannan ƙasashe namu, wanda Turawa za su shigo ta bayan wannan ƙasashe su yi destabilizan ƙasashenmu. Wannan saƙo ina son da Allah duk wani ɗan gwagwarmaya wanda ya ga wannan saƙo ya iza shi ya je gaba. Da Allah 'yan Nijar, mu yi mu hankali. Wannan ƙasashe ba dole sai mun zaka wurin neman kuɗi ba. Mu da a cikin wannan ƙasashe muna fama ne Allah ya ba mu abin da mun ka tai gida, ba wai muna son zama cikin wannan ƙasashe ne ba. Wallahi yanda nake son ni in tahi Nijar, da niya da abubuwan da na wadata in tahi Nijar, na yi imani da Allah yau da sai na bar ƙasar Libi. Da haka kiran da nake ga 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi wannan walakanci yayi yawa. Mutane ku zo cikin gida, gidan ma'aurata. Na farko ba su suka zaka da gidajen ba, Larabawa suka ba su gidaje. Kenan in wani abu ne kuna so ku kori mutane ko ku hidda su, ku ga waɗanda sun ka ba su gidaje, ku ce kun ba su lokaci su hidda waɗannan mutane. Mutanen za su sana abubuwan da za su yi, in gida za su taya su taya su gida. Amma a ishe mutum cikin gida, akwai waɗanda sun hita daga Tripoli sun tayi Sabaha za su taya gida, an kama su, an zo mata ne da yara ƙanana, an zo an cunkusa cikin maza da mata duka, an zo an kashe musu gidaje, an kwashe musu abubuwan da suka tara. Wannan walakanci haɗina wallahi trop c'est trop, trop c'est trop. Muna kira ga 'yan Nijar waɗanda suke buƙatar zawa Libya ko suke buƙatar zuwa Algeria, da Allah mu kan mu karatun ta natsu, mu yi kan mu karatun ta natsu. Waɗannan ƙasashe Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun zo cikin ƙasashen ba. Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun yi rayuwa da wannan mutane ba.
Kenan abin da muke so, kada 'yan Nijar ku ta tahowa cikin ƙasar Libya. Kun ga dai irin walakancin da aka yi. Mace aure, aure yana da daraja, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a cima mutane mutunci hakan ga, a zo a kwashe su, mutane ba su, wataƙila wani na kwanciya da iyalin shi, wataƙila iyalin suna abun nan, a zo a hidda su, a zo a sa cikin cunkoso, a kwashe musu arzikinsu. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah. Mahukunta, ku ji tsoron Allah na Libya. Abubuwan da kuke yi trop c'est trop. Wallahi wannan ku bar raida da Turawa suna son su raba mu hulɗar mu tsakanin mu da ku. Muna da hulɗa ta ƙwarai tsakanin mu da ku. Kada ku raida Turawa su zuzzura ku da wannan abubuwa. Wallahi Turawa maƙiyanku ne. Ku sani Nijar masoyarku ce, ku sani Mali masoyarku ce, ku sani Burkina masoyarku ce. Ba ku da wasu masoya nan cikin Afirka, wallahi sai 'yan Afirka nan noir da kuka gani. Wallahi mu ne masoyanku. Libya mu ne masoyanku, Algeria mu ne masoyanku. Kada ku da Turawa su shigo su raba mu tsakaninmu da ku. Ina kira ga 'yan Nijar, wanda yake son ya taho Libi ko ya tahi Algeria, wallahi mu yi mu karatun ta natsu. Wannan walakanci ya isa. Ina kira ga shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wannan abu duka Turawa na yin shi ne domin su raba mu, su sa ku fusata, ku ɗau wani mummunan mataki wanda zai tarwatsa ƙasashenmu na Sahel na AES. Yan uwa, ina kira ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi ya zo ko ina, domin bidiyo ne wanda ya kamata 'yan Nijar mu gani. Bidiyo ne wanda ya kamata, Sabaha ne aka yi, cikin garin Sabaha can na ake wannan karan aiki wanda bai dace ba a ce musulmi dan uwanka musulmi yana sallah yana Allahu Akbar, ka zo kai mai irin wannan abu. Allah ya sa mu dace, amin ya hayyu ya qayyum.
Wanda yake nuna wa'annan maganganu da suke muna akwai wani abu, akwai dala ƙarƙashin ƙadago, domin su ɗin suna daga cikin munafukan, ko kuma 'yan uwansu na daga cikin munafukan wanda mu muke magana a kansu, wanda muke cewa a saurari wayar kowa. Me yasa? Me dalilin da yasa? Ta ya ake yi 'yan ta'adda za su yi kwanton ɓauna, su kwanta su jirai ikon mu, su jira mai patrimix ta zo su kakkashe mana garda? Da ka tsaya ka dubi wannan abun, kai ka san in ba da ku munafukan ba, makiyan Allah tsinanu ire-iren ku ba masu rubuta mana wannan saƙon, baya da za a yi wannan abun ya faru. Kowa ya san ba gaba da gaba ba, wallahi gardikin Nijar ba gaba da gaba ba. 'Yan Boko Haram ma wallahi sun shaida, wallahi sun shaida akan gardikin Nijar. Ku je ku tambaya a Najeriya, wallahi da sun gani da sun tabbatar da wallahi garde ne, gudun kansu suke, saboda sun san babu maciya kuma ba su da wasa, sun san mazaje ne suke tunkara wanda suka sa abin da suke. Amma ku da kuke munafukan Allah, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, mutanen nan sun shiga aikin nan suna da dangi, 'yan uwansu na ƙaunarsu, suka shiga aiki ba don komai ba saboda tsaro da ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, su taimake mu domin kwanciyar hankalin ƙasar mu. Amma munafukai maƙiyan Allah, ire-iren waɗanda suke mana wannan sakonnin, ku kuke munafunci. Sun taso su tikkari ɗan iska za su kashe 'yan ta'adda, ku yi munafunci ku ce musu su ɓoye ga sunan, su kuma su laɓe su yi amfani da wannan damar su kashe mana sojoji. Amma da yake tsinannu ne ku, karnuka da karnukan 'yan siyasa daga ciki, wallahi akwai wa'anda akan rasa siyasan nan da suka yi a yanzu komi suna iya yi domin a ce wannan ƙasar tamu an kasa, babu zaman lafiya, abin da yasa aka yi juyin mulkin bai samu ba. To bari mu faɗa muku, mu uwayenmu malamai ne, kuma muna tare da malamai, kuma malamanmu suna nan, kuma na Nijar suna nan. Kuma kira muke ga malamanmu na Nijar, ku kasance a cikin du'a'i, ku sa su cikin alƙunut. Dukkan wanda yake da hannu a cikin irin wannan ɗabi'ar, Allah ya san shi, ba ma son Allah ya shirye da shi, Allah ya tarwatsa mana su, yayi mana maganin su, tunda sun zama tsinannu. An kiraye ku talimana, ku daina, ku daina, kun ki. Kuma kun ce wai dan me muke cewa wai a gaggame garuruwa? Wannan strategy ilimi ne, idan gwamnati ta yi amfani da shi za ta iya tsare kowa, za ta iya tsare garuruwa a zauna lafiya. Me yasa dan ta'adda ba zai zo babban gari ba, sai ya je a ƙauyuka yana ta'addanci, yana zuwa yana karɓar me ake cewa haraji a hannun al'umma? Ai a babban gari inda al'umma suke tarshe da yawa, taron al'umma wallahi yana da ƙarfi, kuma suna jin tsoron yawan al'umma. Dan shi idan aka gaggame garuruwan za a samu kwanciyar hankali, za a rage wannan abu bi iznillahi ta'ala. Shawara ga gwamnatinmu, Patrimix a wannan dajin namu, kowa ya san wannan yankunan Patrimix, wannan dajin ya yi musu kaɗan. Yau ko commune kin Kirya kaɗai aka ce wannan yankunan za ta yi tsaro, an ba ta aiki.
An ba ta aiki, Patrouille Mixte ta dinga zuwa tana kewaye a ciki. Yau tun daga yamma ga Dogon Dutse, abin da ya kaɗa daga Rijiyar Samna keta har dajin nan, sace duk Patrouille Mixte ce za ta kaɗa wannan dazuka, abin ya musu yawa. Amma a ce kowace commune tana da akalla ƙasar soja 100 da soja ko soja 100 da motar su, ko da 10 ne ko sha wani abu. A kowace commune da take da matsala, ba duka commune na cikin garuruwa ba, a'a, commune na gefe gefe, kowane yanki akwai sojojin da suke aje a wannan wuri. Amma ɗan ta'adda ya san idan matsala ta yi matsala, daga Doso ne za a kawo renfort, zai yi aika aika shi ya gudu, yana da damar da zai tsere. Domin in ba an yi sa'a akwai soji a wannan yanki ba, su dai Patrouille Mixte ɗin su ne dai masu tsaron wannan yanki. Wannan abun shine muke roƙo ga gwamnati, a yi maganin wannan matsala, a dakatar da shi, a ɗauki mataki na zuba sojoji a yankunan nan duka, commune commune waɗannan na gefe gefe wanda muke da matsala, a kai mana soja a wurin mana, a kai ma bayan Allah soje su ji ƙarfin zama a garuruwansu, su yi aiki, su samu rufin asiri. Matsalar da ya samu muke maganan nan, akwai dalilin da ya sa muke magana. Yau ka je yankin Maiduguri, yankin nan da muke frontière da Maiduguri, a je a duba a ganin yankin Difa, duk ta'addancin da aka yi a cikin kewayen Difa, iyakarsu da Najeriya, da an taɓa ƙasarmu, da an taɓa mutanen gari, kai tsaye soja za suna su kwato musu dabbobin su, su yi komai da komai. A nan Maraɗi, yankunan nan jika frontière kin Najeriya, duk hakan tana faruwa, kuma kai tsaye soja suke kwato wannan abu. Amma mu yasa a yankunan mu, in ya faru a yankin mu, sai a ce an kira iko ba su zo ba. Eh, talakawa su ce sun kira ku ba ku zo ba. Kun ga abun akwai matsala. Kuma da ku munafukan da muke tare da su, da ku ake wannan abun, saboda ku kuke tsoratar da wannan abun. Iko ya taso ya kwarari ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya kwanta ya jire iko, ya shirya su kahin iko su zo sun kashe mana iko. Dole sai an yi shiri. To jama'a, ku tashi tsaye. Munafukan cikin ku, ku kwalkwalo su da kanku, ku gwada mu hukuma su. Ka sani dan uwanka mutumin banza ne, macuci ne, azzalumi ne, ka sani, ka faɗe shi, ka bayyana shi, a kamo shi, sai a samu zaman lahiya. Domin zai iya janyo maka abin da zai sa har kai zaman garin ya buwaye ka. Dan ka mu bakin kiran mu gwamnati kenan, a ɗauki mataki irin wanda ake yi a yankunan Maraɗi da yankunan Difa, yadda duk abu ya faru kai tsaye za a yi maganin matsalar. Amma mu yankin mu na Filinge gaba ɗaya, yankin nan tun daga arewa har Filinge akwai matsala. Sai abu ya faru a ce an kira iko ba su zo ba, kuma mutane suna magana akan réseau, kuma ana ji, ana ji suna magana. Sai a ce mutane suna jayayya da hukuma ko su nemi hukuma ƙarya. To amma abin da muke roƙo ga gwamnati, ta taimaka ta ɗauki mataki akan irin wannan matsalar. Ya zamanto bai cancanta a ce an kira ikon mu ba, har ma an kiraye su an musu magana, wannan abun ya faru. Ga abu yana faruwa, a ce ɗan ta'adda an gan shi a wuri kaza, sun yi birki da shanu a gari kaza, sun jima a wuri kaza kafin su, sai bayan kwanaki sannan a ce iko ya zo. Mun tabbatar da kuna ƙoƙari, amma wannan yanki ya kamata a ɗauki mataki na ajiye sojoji na dindindin a wannan yanki. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali a yankunanmu. Kuma duk wanda suke bin ma'aikatanmu da sojojinmu da sheri, Allah ka san su, Allah ka tarwatsa mana su.